Mutane, cikin mutane kakan samu wani ya fitinu da hasada ne, malami ne, mai mulki ne, dan siyasa ne, dan boko ne, matar aure ce, a tsakanin ɗalibai ne aka ga kana da ƙoƙari a aji. Hasada cuta ce wadda zaka same ta a cikin ɗaiɗaikun mutane da cikin wasu nau'in al'umma. Malam ya ce wa hala baina kasirin minan nasi, ita hasada ta sha makance tsakanin mutane da yawa wattiba'il haqqi, da bin gaskiya. Akwai mutumin da yake hasada ce kawai ta hana shi ya bi gaskiya, amma ya ga gaskiyar ƙarara, amma hasada tana cin zuciyar shi. Wa jarrahum ila raddi kasirin min alkhairi, sakamakon hasada sai ta ja su zuwa ga tunkuɗe alheri mai yawa. Wal wuqu'u fil ma'asi, hasada ta sa wasu da yawa sun afka cikin saɓon Allah mai yawa. Kin wani da kake ko kin wasu mutane da hasada da kake musu, kullum kana nan kana gulma, kullum kana nan kana makirci, kullum kana nan kana take-taken sharri an qasdin wa ma'arifa, sai ka ga mutum ya shiga cikin saɓon Allah da gangan, kuma yana sane da cewa saɓon Allah ne. Walam yaqtasiru wuqu'uhu min al-kuffar. Malam ya ce kuma ka sani da cewa hasada bata takaitu daga kafirai ba kadai, bal huwa waqi'un hatta bainal muslimina. Hasada tana nan birjit tsakanin musulmi, ma annahu min ashaddi dhunubi, tare da cewa hasada tana daga cikin mafi tsananin zunubi. Yaqulu Ibn al-Qayyim, babban malamin musulunci Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kanshi, ya ce fal kaba'iru, su manyan zunubai, karriya, kamar riya, wal ujub, da ji da kai, wal kibr, da girman kai, wal fakhr, da alfahari, wal farh was sururi bi azal muslimina. Na daga cikin manyan zunubai farin ciki da jin daɗi in musulmi suka shiga cikin wani hali na cuta. Duk wannan menene? Yana nufin waɗannan manya-manyan zunubai ne. Ka ji musulmi gidan shi ya ƙone, ko da ka ce Allah ya kyauta a bakinka, amma zuciyarka ka ji daɗi. Musulmi barayi sun shigo gidan shi, ko da ka ce Allah ya kiyaye, amma zuciyarka ka ji daɗi. To wannan abun mugun zunubi ne. Washamatati bi musibatihim, da kuma yi wa musulmi izgilanci da ainihin ƙoƙarin cin mutuncin musulmi saboda wata musiba da ta same su. An fahimta jama'a? Ma'ana shamatatul a'da shine kai mishi gori, ai ga kanan jalinka ya karye, sai ka kyalkyale da dariya, ai ga shi nan an kore ka daga aiki. Shamatatul a'da, kana shamata, kana murnar wai wata musiba ta same shi. Wa mahabbati an tashi alfahishatu fihim, da kuma son wata alfasha ta yaɗu cikin musulmi. Kana farin cikin gaji an ce ai yar gidan wani ta yi ciki, wai murna kake, wai murna kake, ka ji cewa wani barayi sun tare shi a hanya, kana murna ne, kana murna ne a ce wane eh ai shan giya yake, sai ka ji ka ji daɗi. Kishiya da kishiya ce, sai ta ji cewa ɗan kishiyarta ya faɗi jarabawa, sai tana jin daɗi. Duk wannan yana lissafa mana munanan ayyuka ne. Wa hasadihim, da kuma yi wa musulmi hasada ala ma atahumullah min fadlihi, game da falala da Allah ya ba su. Sai ka ji wani da ilimi, sai ka ji wani da kuɗi, sai ka ji wani da sarauta, sai ka ji wani da ɗaukaka, sai ka ji wani ya samu karɓuwa, sai ka ji kana hasada, amma fa wannan abun Allah ne ya bashi. Wa tamanni zawalu zalika anhu, da kuma burin ina ma wannan abin ya gushe. Kana fatan wai wannan gida da musulmi ya samu ya shiga, kana bakin ciki. Kana fatan wannan mota da musulmi ya shiga, kana fatan wannan aiki, kana fatan wannan ofishi, kana fatan wannan admission da musulmi ya samu, ina ma matsala ta faru. Ka ji cewa wai yau ɗan garinku ne ya zama MD a wuri kaza, sai ka ce ɗan gidan wane ɗin muna nan. To ai ƙarshen alewa ƙasa. Wato kana murna, kana fatan Allah ya kawo bala'in da zai kawar da shi. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Wa tawabi'u hadhihi al-umur, da abubuwan da ke biyo bayan waɗannan al'amura, allati hiya ashaddu tahriman min az-zina, wanda yake haramcin su yafi zina.
Haramcin hassada da abin da ke biyo bayan hassada ya fi zina barna, wa shurbul khamri, da shan giya, wa ghairiha, da waɗansu barnar, min al-kaba'ir zahira, suna daga cikin manya-manyan zunubai na sarari. Abinda malam yake ce maka, barnar hassada da abin da mai hassada yake shiryawa na makirci, sharrin ya fi sharrin zina, don sharrin zina yana taƙaituwa ne akan wanda ya yi da wadda aka yi da ita, amma sharrin hassada yana iya kai mu irin halin da muka samu kanmu a ƙasar. Yanzu hassada ce ta kai mu halin da muka samu kanmu a ƙasar. Wane ka bari wane ya wuce, sai ce a ku dubi wani bala'i jama'a wanda ake fara samu a cikin ɗalibanmu a cikin makarantu na jami'o'i. In aka ce za a yi ne SUG, Student Union Government, musulmi sai ya fito, sai wani musulmin ya fito, su kuma can duk hayaniyarsu ɗin nan sai su tsaye da mutum ɗaya, sai a yi wannan musulmin ya stepping down, sai ya ce dan me? Sai a ce maslaha ce ta musulmi, ka bari musulmi a nan tun suna ɗalibai, sai ki saboda hassada, wai dan me to shi ba za a zaɓe shi ba, dan me za a zaɓi wannan? Saboda haka sai su contesting su uku. Waɗannan musulmi yara sai su raba ainihin ƙuri'unsu akan waɗannan candidates, waɗancan ku sai su haɗe ƙuri'arsu a can, don haka shi kenan sai su ci. Bana abin da ya same mu kenan, abin da ya samu kenan. Wane ya stepping back, ka bar wane, ya ce ba zai bari ba, ta haka gashi nan an rasa. To ɓarnar hassada takan kai ga kowa da kowa ne, amma ɓarnar zina tana taƙaituwa ne akan wanda ya da wadda aka yi da ita. Shi yasa malam yake cewa hassada da abin da ke biyo bayanta, girman kai da abin da ke biyo bayan shi, kin musulmi da fatan sharri ga musulmi da ɓarnar da ke biyo baya, to sharrin ta yafi sharrin zina da sharrin ainihin giya. Wal mu'minu, shi mu'mini, ya'khudhu al-ibrata wal 'idha min ghayrihi, yana ainihin ɗaukar darasi ne da wa'azi daga abin da ya samu wani shi. Haka duk mumini ya kamata. Shine Bahaushe ke cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, sai ka yayyafa wa naka ruwa. To sai ku rinka lura, menene hassada ta kai mutanen ƙasar Iraki? Menene hassada ta kai mutanen ƙasar Filistin? Me hassada ta kai mutanen Kashmir? Hassada ina ta kai mutanen jiha kaza? Yanzu a jihar nan tamu hassada ce ta kai mu halin da muka shiga. Kowane musulmi yana hassadattar ɗan uwan shi. Shikenan, su ma fa suna da hasada, amma sai suka danne a tsakanin su, wane wuce, amma wane ja baya, sai ce wallahi ba zai ja baya ba, wane kai ka ja baya, ka a bar wane, sai ce a hasada, kin juna, ganin kyashi da ganin ƙwanji. Shine sai malam yake cewa to mu tsaya mu ɗauki darasin abin da ya samu wasu da suka yi hasada. Fala yahulu al-hasadu bainahu wa bain shay'in min al-haqq. Kar ka sake hasada ta sha makance tsakanin kai da duk wani abu na gaskiya. Wala yaqa fi mizallatil hasad, kar mutum ya sake ya afka cikin zamiya ta hasada, allazi huwa dhanbun min a'zami dhunub, wadda ita hasada zunubi ce daga cikin mafi girman zunubai, allati yartakibuha alqalb, wadda zuciya take yi. Wa fi ghaflatin amma yadullu alaihi min al-i'tiraf ala Allah, tare da cewa shi mai hasada fa ya gafala game da abin da hasada take nunawa, cewa ita hasada tana nuna karan tsaye ne ga Allah subhanahu wa ta'ala fi taqdirihi, game da kaddarar shi. Dan girman Allah, wane ne ya kaddara wa Allah ya zama, ai wa ya kaddara manzon Allah ya zama manzon Allah? Allah. To a lokacin da kake hasada da shi, da wa kake? Ka gafala da Allah kake. A lokacin da wani ka gan shi da kuɗi kake hasada, ka gafala cewa da Allah kake. Domin matsalar ita ce, duk wani wanda ka gan shi da wata ni'ima, akwai wani wanda ya fi shi wayo, akwai wani wanda ya fi shi dabara. Da wayo ne da dabara ke bayarwa, da shi kenan, da shi bai samu ba. Amma ya aka yi shi ya samu? To Allah ne. To abin da ake ce maka, a lokacin da kake mishi hasada, To kane wa Allah gice ne game da kaddara Allah, tsarin Allah, kane wa Allah ketirma, ma'ana kane wa Allah karan tsaye. Wa fi jahlin bi asari zalika, sannan kuma mai hasada yana jahilta tasirin wannan hasada ala suluki, game da tarbiyya wa ta'amul da kuma wajen mu'amala. Hasada takan kai ga bacin ne bacin tarbiyya, hasada takan kai ga bacin mu'amala. Duk wannan ana faɗa maka sharri ne daga cikin sharrori na hasada. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Jama'ar musulmi, wannan hasada wajibi ne kowa ya ƙoƙari ya ga ya tsarkake zuciyar shi. Daga cikin abubuwan da ke taimaka maka Allah ya kashe wutar hasada a zuciyarka shine abin da muka faɗi nan a wurin tafsiri. Idan gari ya waye kai sallah asuba, kafin ka tashi daga wannan wurin ka rinka karanta Ayatul Kursi kafa uku, qul huwallahu kafa uku, Falaki kafa uku, Nasi kafa uku. Idan aka yi sallar magariba, kafin ka tashi ka rinka sake karanta waɗannan. In Allah ya so, Allah zai raba ka da hasada. Tana daga cikin bala'o'i waɗanda suka jawo mutane da yawa cikas. Shi ne hassada na daga cikin sharrin da yakan samu kanshi, har shi da kanshi yakan hana kanshi alheri saboda hassada. So da haka kai ƙoƙari Allah ya raba ka da hassada.